من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, yau muna Laraba, wanda watan Ramadan yana da kwanaki 10 a shekarar hijira ta 1445, wanda ya daidai da 20 ga watan uku na shekarar 2024 miladiya. A yau ma insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya a jiya a cikin tafsirin wannan sura mai albarka ta Suratul Nisa. A jiya mun kai ƙarshen aya ta 104, yau kuma insha Allah za mu tashi aya ta gaba, wato aya ta 105. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما. واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, Inna anzalna ilaikal kitaba bil haqq. Haƙiƙa mun saukar da littafi zuwa gare ka da gaskiya, bisa gaskiya, littafin da ya ƙunshi gaskiya. Litahkuma bainan nasi bima araka Allah, dan kai hukunci tsakanin mutane bisa doron abin da Ubangiji maɗaukakin sarki ya sanar da ka, ya nusar da ka, ya nuna maka ta hanyar wancan littafi da aka saukar maka. Allah ta'ala ya ce, wala takun lil kha'inina khasima. Akan haka kar ka yadda ka zama kai ƙoƙarin bawa waɗanda suke maha'inta kariya. Wastaghfirillah, ka nemi gafarar Ubangiji madaukakin sarki, inna Allaha kana ghafurur rahima. Hakika Ubangiji madaukakin sarki ya kasance mai yawan gafara, mai yawan rahama. Baya da Ubangiji madaukakin sarki ya gama magana dangane da abin da ya shafi jihadi da hijira a wannan gaba din, don waɗannan maganganu ba za su ƙare ba, tunda abin da ya shafi addini ne gaba da baya. To amma yadda Ƙur'ani yake, yakan zo da batu, in aka yi shi aka yi shi sai a tsaya, sai kuma a kawo wani batu din, sannan kuma watakila a sake komawa akan wancan batu din, hasbal hajati wa muqtadal hal, gwargwadon buƙata da ake da ita ta wannan bayanin. To bayan an gama wancan bayanin, sai kuma Allah ta'ala ya zo da wani bayani wanda yake ya shafi munafukai, wanda suna daga ɗaya daga batun su, yana ɗaya daga cikin batun da Ubangiji madaukakin sarki yake ta nana tashi, kuma ko ina aka je aka dawo sai a sake dawowa a kansa, har ma dai Ubangiji madaukakin sarki ya yi musu sura sukutum: idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Sai da aka yi musu sura guda wacce take fito da irin ɗabi'unsu da halayyarsu. Manufar hakan shine ya zama musulmi sun gane su, kuma sun gane irin miyagun ayyukansu, don wannan zai sa su iya kaucewa waɗannan miyagun ayyukan nasu. Ana cewa araftu sharra la lisharri lakin litawaqqi. Ina sanin sharri ba dan in sharrin ba, amma dan in kauce masa. Wa man lam ya'rif ash-sharra yaqa fihi, wanda bai san sharri ba watakila ya fada cikin sa. Kenan in baka san sharrin munafikai ba, so da yawa zaka iya ka fada cikin illarsu, Ko cutarwarsu. Amma yadda Allah ta'ala yake ta bayani dalla-dalla dangane da abin da ya shafe su, wannan zai sa a gane su, sannan kuma a kaucewa cutarwarsu. Wannan ma Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya dawo batu akan waɗannan mutane da irin illarsu. Abin da ya faru, Allah ta'ala ya saukar da wannan ayar, kamar yadda mafiya yawan malaman tafsiri suka yi bayani, shine akwai wasu mutane da ake ce masu Banu Zufar. Waɗannan Banu Zufar ɗin, akwai wani wato dangi a cikinsu waɗanda ake ce musu ‘'ya'yan Ubairiq. Waɗannan ‘'ya'yan Ubairiq ɗin su uku ne: akwai Bishir, akwai Mubashir, akwai kuma abin nan Bashir. Bishir, Bashir wa Mubashir. Su waɗannan su uku, ɗaya daga cikinsu wanda ake ce masa Bishir ɗin shine sai je, riwayatan sun zo da yawa, amma ɗaya daga cikin wanda malaman tafsiri suka fi nuni zuwa gare ta shine ya je ya saci wani silke na wani mutum. Bayan ya saki silken nan, sai ji ana ta bincike saboda tsadar silke ɗin, ana ta bin diddigi don a gano cewa waye saci wannan silken. To gudun kar a gano shi, sai i ɗauki silken, sai ije i jefa ko i kai ajiya ko ya ɓoye a gidan wani Bayahude, ta yadda yanzu za a gano silken nan, tunda ya tabbatar in yana gurinsa binciken da ake zai kai ga a gano ga inda silken nan yake. Saboda haka sai wannan dabara, sai ya ɗauki silken, sai ya kai wajen Bayahude, ko dai ya ɓoye shi, ko ya jefa shi a gidan, ko ya ba shi ajiya. Bincike bincike, sai aka gano silke a wajen Bayahude. Saboda haka sai aka fara rigima cewa ai gashi an ga silke a wajen Bayahude. Shi kuma Bayahude ce a ga wanda ya kawo silke, ya kawo masa silke. To sai su waɗannan ƴan uwan shi wannan da ya sata, ƴan uwan Bishir ɗin, ƴaƴan Ubairiq, sai suka yi sauri, sai suka tafi wajen Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai suka je, sai suka gaya masa cewa ga abin da yake faruwa, ga shi wannan Bayahudan ya ji ya yi sata, amma yana so ya kalawa ɗan uwansu cewa wai shi ya sata, kuma bayan ma abin nan a gidansa ko a hannunsa aka ga wannan abu. Saboda haka da aka zo, da aka je aka zo da shi wannan Bayahudan, ana ce masa Zain bin Sami, aka zo da shi wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka aka karanta duk abin da ya faru. To sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na farko waɗannan musulmi ne, wannan Bayahude ne. Na biyu shine abin nan yanzu a hannun Bayahude aka gan shi, ba a hannun Bishir ba. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karkata akan yanke hukunci cewa wannan abin haka yake, wannan shi Bayahude din shi ya saci wannan silke na Qatada bin Nu'man. Shi sunan mai silken kenan, Qatada bin Nu'man. Har Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wa shi Qatada fada akan cewa, wato da shi Bayahudan, akan cewa wannan Bayahudan shi ya saci, me yasa ma za a zargi ko su dangin su Bishir akan cewa su suka saci wannan silken? To ana cikin haka, an ce har ma Annabi sallallahu alaihi yayi nufin cewa a tsayarwa da shi a Bayahude hukunci na haddi. To sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya cewa inna anzalna ilaykal kitaba bil haqq, haƙiƙa mun saukan maka littafi na gaskiya wanda yake baya canjawa. Abinda ake nufi da haqq, gaskiya, wanda ita kuma ko Bahaushe yana cewa gaskiya guda nawa ce? Wala duk shekarun da aka yi ita ce, duk inda aka je aka dawo ita ce, duk inda aka hau aka fado ita ce. Shi sa idan abu na gaskiya ne, to ka gani abubuwan nan da aka saukar da su shekara da shekaru ne, shekara 1400 da wani abu. Amma har yanzu aka zo ana magana, ana karanta Alkur'ani, kana jin cewa kamar yanzu aka saukar da shi. In ana faɗan wani wasu abubuwa ɗin, sai ka, in kana da imani ma, ka sunkuyi da kanka, ka ji kamar cewa a kai ake, kai ne aka saukarwa ma aya ɗin ake magana a kanka, saboda dacewarsa da kowane lokaci da kowane zamani. Shine anzalna ilaykal kitaba bil haqq, saukar da abin da yake na littafi wanda yake cike, yake ɗauke da gaskiya. Ita kuma gaskiya guda ɗaya ce.
Shi sa abin da kake gani yana cancanja yau a ce wannan, wannan ba gaskiya gaskiya kirkira, to shikenan, yau kaza za a ce, gobe kaza za a ce, jibi kaza za a ce. Saboda shi kansa wanda yake faɗa ne, in ya faɗa yau, gobe jibi aka zo ana magana kuma ya manta me ya ce jiya, sai ga ya faɗi wani abu daban. Shi sa Larabawa suke cewa idza kunta kadhuban fa kun dhakuran. Idan makaryaci ne kai, kana yin ƙarya, to ka ringa tunawa me kace jiya. Kar ka faɗi abu jiya kuma ka zo ka faɗa. To kuma dole ne sai an yi, saboda ai za a ɗau lokaci, duk zakiranka wani lokacin zai zo ka manta abin da ka faɗa shekaran jiya, ka manta abin da ka faɗa bara. Yanzu in ka zo za ka faɗa, sai ka faɗi wani abu daban. To mutane kuma sai su tuna cewa to ai kuwa lokaci kaza ko shekara kaza da aka zo ana maganan nan, aka ce me kaza, me laifin mutumin nan, me cewa kai kaza da kaza. Yau kuma aka zo aka ce me ya faru, me kai kuma kana cewa kaza. Saboda dama a can din ƙarya ne, inda abu ne na gaskiya ba zai canja ba. Duk lokacin da aka zo za a ce abu kaza ne ya faru, saboda gaskiya ce, gaskiya kuma guda ɗaya ce. Shine abin da Allah ta'ala yake nuni zuwa gare shi akan abin da ya shafi Alkur'ani, cewa inna anzalna ilaykal kitaba bil haqq, mun saukan maka hakika mu, nunu ta'zim, Ubangiji madaukakin shi, mu hakika mu mun saukar da littafi zuwa gare ka bil haqq, littafi na gaskiya wanda yake wannan littafin na adalci ne kuwa. Adalcinsa kuma ba adalci ne kawai da za a yi wanda yake ko yake bin sa ko yadda da shi, har wanda bai yadda da shi ba Qur'ani ne masa adalci. Tunda ai ba Yahude ma bai yadda da Qur'ani ba, to amma gashi kuma zai masa adalci. Adalcin ma da kafin wanda ma ya masa adalci, ya ce ma a cikin su amman in ta'amanu bi qintarin yu'addihi ilayka, akwai mutanen kirki a ciki waɗanda inda za ka ba su ƙintar ajiya za su dawo maka da shi abinka yadda ka ba su. Amma kuma akwai waɗanda suke masu halin yahudancin, waɗanda kuma ko dinari ɗaya ka ba su, la yu'addihi ilayka illa ma dumta alaihi qa'ima, sai in ka tsaya tsayin daka kafin ka iya fito da abin da yake hannunsu. Kaga wannan adalci ne na irin na Alqur'ani. Alqur'ani yana yin adalci akan mutum ɗaya ma, ko da shi shi kadai ne. In dai a ce al'umma duk gari guda su yi laifi, in gida ɗaya bai laifi ɗin nan ba, Alkurani sai ya faɗa. Dan Allah ta'ala da ya kawo labarin waɗance ce ghaira baitin minal musulmi, daban da gida ɗaya na musulmi, saboda adalci na Alkurani. Haqq, inna anzalna ilayka alkitaba bil haqq, shine haqq din, cewa abin da yake cikin sa gaskiya ne, kuma abu ne na gaskiya, kuma abu ne wanda aka gina shi bisa gaskiya, kuma yake tafiya akan gaskiya. Allah ta'ala ya ce litahkuma bainan nasi, dan kai hukunci da shi tsakanin mutane, ba litahkuma bainal mu'minina ba. Ba an saukar da Alqur'ani ya zama hukunci ne tsakanin mu'minai kawai ba. Allah ta'ala shi sabi ce litahkuma bainal muslimina wa bil litahkuma baina ummatika wa litahkuma, a'a, litahkuma bainan nas, dan kai hukunci da shi tsakanin mutane. Waɗannan mutanen su zama musulmi, akwai hukuncinsu. Waɗannan mutanen su zama ba musulmi ba, ya shafe su, ya ƙunshi hukuncinsu. Waɗannan mutane, kowane irin mutane akwai hukuncinsu a cikin Alkur'ani. Shi sa Allah ta'ala ce litahkuma bainan nasi bima araka Allah, da abin da Ubangiji madaukakin sarki ya sanar da kai na wannan littafin da ya saukar maka, ya nuna maka, ya sanya maka shi a cikin zuciyanka ka fahimce shi. To abin nan da abin da zaka yi hukunci wa wato mutane kenan. Allah ta'ala ce wala takul lil kha'inina khasima, kar ka taba zama wani wanda zai ba da kariya ko wanda zai tausaya wa waɗanda suke maha'inta, ya zama wanda zai tsaya musu ko ya ba su kariya. Kar ka yi haka. Waɗannan Allah ya tabbatar da cewa waɗannan da suka zo suna ƙarya, suna so su nuna cewa ba Yahudi ne wannan satan, wato ha'inci suka yi, ƙarya suka ƙirƙira, ba suna so su cutar da shi ne, suna ganin tunda ba musulmi ba ne, in an zo hukunci wurin shugaban musulmi zai kalli nasa ya ba da hukunci wanda zai daɗaɗa wa nasa. Bayan kuma ba haka manzo Allah sallallahu alaihi yake ba, Ba kuma haka tsarin addinin musulunci yake ba, ba kuma haka Qur'ani yake mu'amalantar bayi ba. Alƙur'ani ya zo da adalci ne ga kowa da kowa, duk wanda hukunci ya zo ta kansa za a yanke masa wannan hukuncin. Shi sa Allah ta'ala ce wastaghfirillah, ka nemi gafarar Ubangiji madaukakin sarki, saboda wannan tunanin ma da kai na cewa za ka ba wa waɗannan wato ainihin waɗanda suke maha'inta ne wato ainihin gaskiya. Duk da cewa kamar yadda wasu malaman suka ce ai wannan abin a zahirinsa ba laifi ba ne, tunda kamar yadda aka faɗa cewa ga wanda aka ga abu a hannunsa, saboda haka shine za a farkon tuhuma, ko kuma shine ya kamata a ce an karkatar da tuhuma zuwa gare shi. To dan Annabi sallallahu alaihi ya karkatar da tuhuma zuwa gare shi, ai ba za a kalle shi a matsayin laifi ba. To sai dai su manya-manyan bayan Allah, musamman annabawa da manzanni, akwai abin da in suka yi laifi ne wanda kai da za ka yi shi ma lada za a baka. Ce sayyi'atul abrari hasanat ko hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabi. Waɗanda suke sauran mutane da za su yi wani abu da yake hasana ne, hasana ne da su samu lada, irin wannan abin da muqarrabi na za su yi shi, su kuma sai a ce musu laifi ne, saboda su kusancinsu ga Allah madaukakin sarki sai zama ibadarsu da abin da za su yi na Ubangiji madaukakin sarki dangane da kusa, saboda kusancinsu ya fi ya ninninka wanda sauran mutane za su. Shi sa Allah madaukakin sarki ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wastaghfirillah, ka nemi gafarar Ubangiji madaukakin sarki. Wasu suka fassara suka ce a'a, wastaghfirillah lil kha'ini, ka nemi gafara ga waɗannan da suka zo suka yi khiyana ne, tunda musulmi ne a lokacin suka zo suka yi abin da yake ba daidai ba, suka yi ha'inci, saboda haka ka neman musu gafara. Inna Allaha kana ghafurar rahima, hakika Ubangiji madaukakin sarki mai yawan gafara, mai yawan jin kai. Wannan yana nuna cewa duk laifin da mutum yayi, ba ko da Allah ta'ala ya kama ka da laifin, ya ce an yi kaza, kayi kaza, kayi kaza, me yasa kai kaza, kai kaza, wannan baya nufin cewa an toshe maka ƙofar tuba. Baya nufin an ce an toshe maka ƙofar tuba. Har yanzu kana nan, in kana da rabo kafin ka bar duniya, to shikenan za ka yi tuba. Mutum yana da daman ya tuba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yustajabu li ahadikum ma lam yugharghir. Za a karɓi tuban ɗayan ku in dai bai kai gargara ba. Gargara din shine zama harshen sa ya kare, ya ga mala'ikun mutuwa kenan, ya fara tattaunawa, ya fara ganin cewa tabbas ya yanke cewa mutuwa zai. To a wannan lokacin babu zancen tuba. Amma in dai da sauran lokaci wa mutum, ko da waɗannan munafukai ɗin zan za su tuba. Kaga munafukan da Allah yake magana cewa ba za su tuba ba, ko ba za a tuba musu ba, ko aka hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya neman musu tuba, sun riga sun mutu ne, ai aikin su ya riga ya yanke. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah lahum. Ai waɗanda sun mutu, amma in suna da rai ba za a yi. In suka zo suka tuba suka fa in tabu wa qamu salata fa ikhwanukum fid din, sun zama ƴan uwan musulmi ko kenan. Ubangiji ta'ala baya toshewa bawa ƙofar tuba duk laifin da yi, in dai yana da rai da sauran numfashinsa, bai kai wancan lokacin na gargara ba, bai kai kuma lokacin da aka zo aka rufe ƙofar tuba wa kowa da kowa ba, to yana da damin ya tuba wa Allah madaukakin sarki, kuma ana fatan Ubangiji madaukakin sarki ya karɓa masa tubansa. Yana har waɗannan da suke wannan aika-aikan, inda za a zo a zo su tuba, tuba na gaskiya, tsantsan tuba, da Allah madaukakin sarki zai karɓi tubansu. Allah ya yafe mana.
ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا.
Ubangiji ta'ala ya ce, wala tujadil 'anil ladhina yakhtanuna anfusahum, kar ka tsayawa waɗanda suke cutar da kansu, suke ha'intar kansu, waɗancan alkha'inina ɗin nan. Inna Allaha la yuhibbu man kana khawwanan athima. Hakika Ubangiji madaukakin sarki baya son mutumin da ya zama mai yawan ha'inci, mai aikata wato ainihin zunubi. Yastakhfuna minan nasi, suna ɓoye abin da suke yi na ɓarna, ba su so mutane su gani, suna jin kunyan mutane su fahimci ko su ga abin da suke aikatawa. Wala yastakhfuna min Allah, amma kuma ba sa ƙoƙarin su kauce aikata abin da Allah yake kallon su wanda baya so, sai su aikata ko da sun sani Allah yana kallon su, amma ba su so su aikata wannan abin in mutane suna ganin su. Wa huwa ma'ahum idh yubayituna ma la yarda min alqawl, Allah kuma yana tare da su, yana kallon su da jinsa da ganinsa, yana ganin su lokacin da suke kullakullan abin da Ubangiji ta'ala bai yarda da shi ba. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita, Ubangiji madaukakin sarki masani ne da dukkanin abin da suke, mai kewayewa ne, sanin sa yana kewayewa ga dukkanin abin da suke wato ainihin aikatawa. Wannan ƙarin ƙarfafa wancan bayanin ne da Allah ta'ala ce wala takul lil kha'inina khasima, Allah ce wala tujadil 'anil ladina yaqtaluna anfusahum. Karka jayayya, kar ka tsayawa, kar ka ba da kariya ga waɗanda suke ƙoƙarin ko suke ha'intar kansu. Don duk wanda yake tunanin ya ha'inci wani, yayi wani wato zagon ƙasa ko yayi wani wata ƙeta, a zahiri a haƙiƙan al'amari kansa yawa, kansa yawa. Shi sa kaga waɗannan khiyanan da suka yi wani suka yi wa, amma sai Allah ta'ala ya juyar da ita cewa kansu suka yi wa. Alladhina yaqtanuna anfusahum, waɗanda suke ha'intar kansu, kansu suke ha'inta ba wani ba. Koda sun yi wani abin ya cutar da shi, cutarwar da wannan khiyanan za ta yi musu ta ninninka cutarwar da ta yi wa wanda suka yi wa. Kaga kenan haƙiƙanin wanda ya cutu da wannan khiyanan shine su da suka kulla kulla. Duk wanda ya wani kulle kulle na cutar da wasu, ko da abin ya cutar da waɗannan ɗin a lokacin da ya kulle kullen, wallahi abin da zai biyo baya wa kansa na wannan kulle-kullen sai ya cutar da shi fiye da cutarwar da ya waɗanda ya kukkullawa. Wannan abu ne wanda yake fili, ana ganin sa a rayuwar duniya. Mutane da yawa suna zuwa su yi kulle-kulle don su cutar da wani, sai ga abin ya juyo ya dawo kansu. Abin da Bahaushe yake cewa shi sharri ɗan aike ne, don in ka aike shi wai kakka rufe ƙofa. Kakka rufe ƙofan ka, bar ƙofa ya zo ba sai ya bubbuga ba, domin tabbas zai dawo. Ce alhaki kuma kwikwiyo ne, me shi yake bi, in dai kai shi ka sake shi ya tafi, duk inda ya tafi zai juyo ya zo ya dawo. Saboda ka kar mutum ya yi tunanin yana kulla sharri, yana kulla makirci, yana yin zagon ƙasa, yana yin kaza, yana yin kaza, ko da yana ganin cewa wannan abin yana samun nasara, yana ganin abin da yake so yana faruwa, to ya sani cewa wannan abin duk tanadi yake wa kansa, mummunan tanadi. Ko ba jima ko ba daɗe, wannan abin gaba ɗaya sai ya dawo kansa, sai ya zo ya girbi abin da ya shuka. Shi sa Allah ta'ala sai ya nuna cewa khiyanan da suka yi, kaga ba kansu suka yi wa ba a zahiri, sun zo su ha'inci wannan bayahudan ne, sun so su ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, sun so su ha'inci shari'ar musulunci. Su suka yi abu, amma sun zo sai suka duba bari su gani wanda ba musulmi ba, sai su je su kala musu cewa shine. Sannan kuma sun ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda su suka yi maza suka riga kuma zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne da laifi, su suka yi laifi, sai suka kuma zagaye suka je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sun ha'inci shari'a, domin a ka'idan shari'a shine ka faɗi abin da ya faru na gaskiya. Idan ka zo ka faɗi ƙarya, kaga ka ha'inci shari'a kenan. Saboda haka sun yi ha'inci kala kala, amma duk da haka Allah ta'ala da kuma da ha'inci nan da suka yi, kaga wasu suka yi wa. Sun ha'inci Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun ha'inci wancan bai wuna, sun ha'inci shari'a musulmi, amma kuma sai Allah ya danganta khiyanan zuwa gare su cewa alladhina yakhtanuna anfusahum, waɗanda suke cutar da suke ha'intar kawo kansu. Inna Allah, haqiqa Ubangiji madaukakin sarki, la yuhibbu man kana khawanan. Allah ta'ala baya wato ainihin son wanda mutumin da ya zama khawwan. Wato wannan kalma ɗin sau da yawa mukan karanta ta, mu aji a fassara ta sai a wuce, ba kasafai muke hararo wato abin da yake cikin wannan kalmar ba, cewa Allah baya son mai kaza, inna Allah la yuhibbul mufsidina, wallahu la yuhibbul mufsidin. Wannan ba ƙaramin magana ba ne ba, a ce Ubangiji ta'ala baya son abu, baya son mutane kaza, to ya zama kuma kai kana cikin mutanen nan, ko ka yadda ka shiga cikin mutanen nan. Wannan ƙarshen wato wauta kenan, cewa a ce Allah baya son mutane kaza. Ai ko wani shugaba ne a cikin al'umma aka ce baya son wani, to ai kaga wannan nan za a zatan masa wani mummunan abu da zai biyo baya. Za a ce ai wani shugaba kaza ai baya son wani, to ya an tabbatar da cewa rashin son sa ga wannan wanan to zai haifarwa da wanan nan kuwa ɗan da baya da idanu ko ɗaya. To ballantana Ubangiji madaukakin sarki kuma ya ce baya son wani, baya son masu yin kaza, baya son masu yin kaza. To wannan babban abu ne. Abin da yake akwai shine ya zama mutum duk abin da Allah ta'ala ya ce baya son masu yin sa, sai mutum ya zama ya kaucewa wannan abin, yayi ƙoƙari bai shiga cikin waɗannan mutanen ba, don shiga cikin waɗannan mutanen zai sa ya zama ya shiga cikin waɗanda Allah ta'ala baya son su. Wannan kuma kaga a nan Allah ta'ala ya ce inna Allah la yuhibbu man kana khawwanan, mai yawan ha'inci. Shi sa wani malami yana bayani dangane da wannan ayan sai ce akwai hikima yanda Allah madaukakin sarki ya fito da maganan cewa ya ce khawwanan bai ce kha'inan ba, tunda kaga mutum ɗaya ne, amma gashi kuma an zo an ce khawwanan, ko kuma sau ɗaya ne. Yanzu dai maganan da ake sau ɗaya ne abin ya faru, amma kuma sai Allah ya ce mai yawan ha'inci, khawwanan athima, mai yawan ha'inci. A ce to me yasa Allah ya ce mai yawan ha'inci bayan kuma khiyanan da yi ga ta guda ɗaya ce? Malamai suka ce na farko domin kar ya zama ma wato wanda ya yi guda ɗaya, ɗan adam yana iya samun zamewa wani lokacin ya ɗanyi wani abu na ha'inci, to ba da shi yake ba, sai maza ya tuba wanda ya ɗanyi guda ɗaya ko. Amma khawanan wanda yake inna Allah la, don in an ce kha'inan wannan mutane da yawa za su shiga ciki, mutane da yawa za su shiga ciki, waɗanda suke wani lokacin su samu ɗan zamiya su ɗanyi ha'inci. Kenan ba su ake magana akai ba, ana magana ne akan waɗanda suka zama ɗabi'ansu, ko kuma ya zama yawan takrar ko kuma dakhamatul khiyana. Don ana yin ismu tabdil saboda abubuwa guda biyu, ko dai ismu tabdil saboda yawan abu, yawan yi, kamar a ce gafurar rahima, gafirin dambi, a ce kuma Ubangiji madaukakin sarki gaffarul liman taba. To kaga wannan yawa ne, akwai abin da kuma girman sa ne yake sawa sai a yi masa ismu tabdil. To khawanan ɗin nan yana ɗaukan guda biyu, ya zama waɗannan mutanen ko wannan mutumin da yayi wannan ha'incin ba yanzu ya fara yi ba. Daga bayanin da Allah ya nuna cewa ya daɗe yana yi khawanan ne ko, amma da yanzu ne abin ya fito. Shi sai yana da wahala kaga an kama wani mai laifi ya zama ranar ya fara laifin, yana da wahala. Isa wani lokaci Umar bin Khattab akwai wani barawo da aka kama aka kawo gurinsa, aka tabbatar da yayi sata, ya ce shikenan a yanke masa hukunci, a yanke masa hannu. Sai babarsa ta zo ta ce ita ta zo ta faɗa cewa wannan ɗan nata sau ɗaya ita bai satan nan. Sai Umar bin Khattab ya ce wallahi kadhabti, ya ce wallahi ƙarya kike, ma kana Allah liya'khudhahu fi awwal marra, ya ce wallahi Allah ba zai kama shi a farkon satarsa ba, sai ya bashi dama na ya tuba, ya tuba, yayi tunani, ya daina. Har bai daina ba, ya ce sai kaga wani lokaci ya zo an kama shi, abin da Bahaushe yake cewa rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Inda yana yi, yana yi, yau gobe, yau gobe, yau gobe, yau gobe zai kai. Yana kuma da wahala da farawansa a ce yau an kama shi saboda yana yin wato ainihin sata. Saboda haka wannan abin da yake yi ɗin nan ba lokacin ya fara ba, Allah ne ya tozarta shi Da aya aka saukar da aya ta ce gashi gashi ga abin da yi, ga abin da yi. Kuma dama ayan tana nuna cewa wannan mutumin ma ba cikakken musulmi ba ne, munafiki ne. Tunda Allah ta'ala ya ce inna Allah la yuhib, ya ce masa kha'in, maha'inci. Ai babbar khiyana shine wanda ya ha'inci Ubangiji madaukakin sarki. Shi sa Allah ta'ala yake kwatanta munafikai cewa yukhadi'una Allah wallazina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun, cewa kamar suna yaudarar Ubangiji madaukakin sarki shine su ce ai su sun yi imani ko su mu'minai ne, sannan kuma a zuciyarsu ba mu'minai ba ne ba, suna ƙin imani, suna ƙin musulmi, suna ƙin musulunci. Amma a baki, a fili, a zahiri suna nuna me cewa su mu'minai ne, su suna son Allah, su suna tare da mu'minai, wanda kuma abin da yake faruwa din ba haka ba ne ba, ba su tare da mu'minai ba, kuma ba su da imani. Shi sa Allah ta'ala ya ce inna Allah la yuhibbu khawwanan asima. Wannan Bishir ko Tu'ma, wasu masu riwayan sun kira sunansa da cewa Tu'ma bin Ubayriq. Dama wato yana daga cikin abin da aka fahimci munafuncinsa, mutum da dama mawaki ne. To ya kasance sai i kirkiri waƙa da za ta soki musulmi da musulunci, sai i ce wannan ai tun lokacin jahiliya akwai wani mawaki da ya taba cewa kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. A asalin waƙar babu wannan waƙar a jahiliya, ba wani wanda zai iya tuna lokacin jahiliya cewa akwai wannan waƙar da ake yin ta. To amma shi sai ya kirkiro ta. Shi sa sai aka gano cewa duk abin da yake faɗa, in ka kalli waƙar kuma za ga suka ne ga musulunci da musulmi. To ga ɗabi'an munafikai kenan. Ɗabi'an munafikai ko da yaushe za su zo duk wani abu na musulunci da musulmi sukansu suke. Wani lokacin ba su soki musuluncin kai tsaye ba, saboda za a ce ai kuma kuna cikin musulmi, ai kuma musulunci sun soki musulunci. A'a, amma in suka samu duk wani abu da musulmi yake yi, wannan ba daidai ba ne. Duk abin da musulmi zai yi ba zai burge su ba, ba zai zama abin burgewa ba. Amma za ka ji su suna ƙara, suna ƙaraji cewa ga wani abu wanda yake wanda ba musulmi ba yayi. Kai ka ce duk wani abu na lalacewa ya tattara a wajen musulmi. Kai ka ce ba wani abu wanda za a iya kalla a cikin ɗabi'ar musulmi da musulunci a yaba wa musulmi da musulunci ko a fito da shi a faɗa. Irin waɗannan mutanen, saboda tsatsar da take cikin zukatansu, ba su iya su faɗi, haushi ma suke ji musulmi ya wani abin kirki, ya wani abin birgewa, ya wani abin ko a duniyance ko a lahirance ba sa so. In ma an faɗa ko an yi ɗin, ba su ji, su daman ba su faɗa ba. Ba za ka taɓa jin bakinsu ko muryansu ko sautinsu a wajen faɗan wani abu wanda yake na musulunci da musulmi ba, a'a. Amma inda musulmi zai ɗanyi wani abu, to za ka ji zuzuka fi kowa zaƙewa cewa ai gashi nan, ai musulmi sun yi kaza, ai musulmi ne suke kaza, a cikin musulmi ne ake yin kaza, ake kaza, ake kaza, ake kaza. Ballantana ba a ce ma wannan musulmi yana da alaka ta kudda kudda addini, a ce wani malamin addini ne ya yi kuskure kaza. A jaridun Najeriya kakaf in an tashi za ka gani wannan bayanin ake yi, ai malam wane ne kaza, ai wannan wane ne kaza. Wa a cikin akwai waɗanda suke kafirai, irin wannan abin ba sun yi sau 100, ba wanda ma ya ji, ba wanda ya yi magana, ba wanda yake kallon wannan abin a matsayin abin da za a faɗa ne. Amma malami ɗaya kuma malamin addini ba annabi ba ne ba, ba ma'asumi ba ne ba, sai kamar sauran mutane ne kawai. Shi yana da alaka da addini, ya san hukunce-hukunce addini, ya fi muni a wajensa shi da ya fi sanin hukunce-hukunce kuma yake gaya mutane kasi, to ya fi muni a wurinsa ya yi abin da yake ba daidai ba. Amma ba wanda yake cewa ba zai yi, malami ba zai abin da yake ba daidai ba, malami ba zai samu kansa wani lokaci cewa shaidan ya zamar da shi ko shaidan ya ja kafansa ya sami zamewa ba. Ba yanda ba masu ba ne, annabawa da manzanni ne Allah ta'ala ya musu haka, amma sauran mutane bai musu haka ba, sauran malamai bai musu haka ba. Amma za ka gani cewa waɗannan mutanen, saboda tsutsan munafunci da take cikin zuciyarsu, ga abin da suke. Shi sa shi ma wannan Ibn al-Ubayriq Bishir yana yin waƙa ko da yaushe, waƙoƙinsa yana yi ne wanda zai soki addinin musulunci, ya soki musulmi, abin da yake yi kenan. Sai shi sa har yanzu ce ai a yanzu daga yayi waƙa sai a ce wai da duk kowace waƙa ce da take da suka sai a ce shi ne ya faɗa, shi ne ya faɗa. Aw kullama qala ar-rijalu qasidatan Dammu wa qalu Ibn al-Ubayriki qalaha. Ce wai ai gashi nan mutane duk lokacin da suka ji wata kasida in dai da sukan musulunci a ciki, wai sai su ce Ibn al-Ubayriki qalaha, Ibn al-Ubayriki ne ya faɗa, bayan shi kuma yake. To abin da yake tabbatar da musuluncinsa, daga baya sai ya gudu ya bar Madina, ya koma Makka, sai ya riddama. Kaga abu ya ƙara su tabbata kenan. Sai ya ridda, kuma wancan ɗabi'ar tasa ta sata akan ta ya mutu ma, domin ya je ne yana ɓalla wani shinge zai shiga isata, sai shingen ya faɗo masa ya mutu. Sau da kaga munafuncinsa ya wuce ma, yanzu ya ma je kafiri tunda ya zama ya yi ridda. To shi sa Ubangiji madaukakin sarki sai ya kira shi khawwanan, mai yawan ha'inci. Wancan guda ɗayan da aka gani, aya tana nuna cewa ba shi kenan ba, kafin wannan yayi wasu, bayan wannan ma zai ci gaba da yi, tunda Ubangiji ta'ala ya kira shi khawwanan athima. Yastakhfuna minan nasi, Ubangiji ta'ala ya ci gaba da cewa yastakhfuna minan nasi, wato suna koyewa don abin da za su yi, saboda suna ganin cewa ba su so mutane su ga wannan abin. Yastakhfun, sai su buya, sai su ɓoye, sai su samu wani guri da ba za a gansu ba, ba sa so mutane su gansu suna aikata wannan abin. Yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah, amma ba sa jin tsoron cewa duk inda ka shiga ka ɓuya, duk yadda ka ɓoye kanka akan ka faɗi wani abu ko ka ƙulla wani ƙulle-ƙulle, ai Allah madaukakin sarki yana ganin ka, yana jin ka. Duk abin da ka ƙulla da duk abin da ka faɗa, Allah ta'ala yana jin ka. Am abramu amran fa inna mubrimun, am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum, bala wa rusuluna ladayhim yaktubuna. Shi sa ka gani bawa ya zama ya shiga taitayinsa. Dan ka shiga wani guri, kun ɓuya a wani guri, kun shiga wani office, kun shiga wani soro, kun laɓe a cikin wata bishiya, duk abin da kuke kukkulla ɗin nan, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'u. In ko biyu ne, Allah yana jin ku. Allah ya ce ma ba shi yana jin ku, yana ganin ku. To akwai shaida kuma documentation da mala'iku suke, wa rusuluna ladaihim yaktubuna. Shine littafin da za a ba mutum ya yanzu dan tsayawar da muka yi, dan keɓewar da muka yi, dan kaza da kaza da kaza da muka faɗa ɗin, shi ma sai da aka rubuta. Eh, Allah ya gaya maka cewa ai sai za a rubuta shi, wa rusuluna ladaihim yaktubuna. To su suna kallon tunda mutane za su yi magana, kuma tsoron mutane suke ji, ba tsoron Allah madaukakin sarki ba, ba su damu ba. In mutane ba za su gansu ba, za su yi duk abin da za su yi. Ba su jin cewa ma'iyyar Ubangiji madaukakin sarki ita ce mafi girman da ya kamata mutum ya ji tsoronsa. Wala yastakhfuna min Allah. To amma su ba su koyewa abin da suke yi wa Allah, suke yi wanda yake Allah madaukakin sarki baya so. Wa huwa ma'ahum, Allah ta'ala kuma yana tare da su, idh yubayyituna ma la yarda min alqawl, lokacin da suke albayat shine kulle kulle da daddare. Kaga yawanci masu kulle kulle da daddare ake kulle kulle, gari yayi shiru, maimakon su je su nemi kusanci ga Allah madaukakin sarki, a sai zo kuma a zauna ana ta kulle kulle kulle, makirce makirce, ai wani kaza, ai wa wani kaza, ya kamata mu yi kaza, ya kamata mu kawo cikas a abu kaza, ya kamata mu kullo da abu kaza, bari mu tsokano abu kaza. To duk wannan za gani suna kukulla. Ma la yarda min alqawl, abin da suke kukulla ɗin nan Ubangiji ta'ala bai yarda da shi ba, ba abin da suke Allah yake so ba kenan. To amma suna yin haka, ba su san mutane su gansu, za su tafi can nesa, za su tafi wani lokacin ka gama mutane sun tashi daga wani gari sun tafi wani gari dan aje a yi wani kulle-kulle, wai dan kawwa wasu mutane su gansu. To amma Ubangiji ta'ala duk inda suka je yana kallon su, yana jin kuma abin da suke faɗa. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita, Ubangiji madaukakin sarki yana sane da duk abin da suke aikata. Bawa yana yin abu na zalunci ko na zunubi, abin ya wuce shi a wurinsa ya manta. Wa ma kana rabbuka nasiya. Wani malami ce da ɗaya daga cikin ayoyin da suke tayar min da hankali ke, wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka baya mantawa.
Ba yanda za a yi abin da kai ka cutar da wani, abin ya manta shi, wancan ma ya mutu, labari duk ya kai ma an zo an baka labari, wata ka manta, sai kai ta tunanuwa ce wani lokaci da kai kaza, kai kaza, kai kaza, ba za ka iya ka tuna. Amma wa ma kana rabbuka nasiya, ubangijinka baya taba manta abin da ya faru da abin da wato ainihin aka yi. Allah madaukakin sarki ce yana sane da dukkanin abin da suke aikatawa. Na'am.
ها أنتم هؤلاء جادلتم
Wannan ya hotunan sun yawa haka, me haka? A yi masa magana.
الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا؟ ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce, ha antum ha'ula'i, waɗannan su ne mutanen da wato jadaltum anhum fil hayatid dunya, ko ƴan uwansa kuka zo kuna neman ku mujadala da shi, ku ba shi kariya, ku nuna cewa ba shi ya laifi ba, ku nuna kaza da kaza da kaza. A duniya ne wannan, a duniya ne mai iya magana yana iya zuwa ya kakkare harshe ya ba da kariya, amma wannan baya canja gaskiya a wajen Allah. Shi sa manzo da sallallahu alaihi ce kuna iya zuwa wurina da husumanku, wani ya fi ɗaya iya ba da bayani, kuma ni zahiri na sani, in yanke hukunci akan abin da yake na zahiri ko i bayyanan min. To ku sani cewa duk wanda na yanke hukunci akan haƙƙin wani na ɗauka na bashi, wuta ce aka yanka aka bashi, ko i karɓa ko ya aji, ko ya ci gaba ko ya bari. Saboda haka a wannan duniya ɗin ana iya wasu su zo su bambaki, wasu su zo su yi magana, wasu su shiga, wasu su yi, duk za a iya yi. Kana da alaka da wani, kana da alaka da wani, wa ka san wani mai masanin shari'a kaza, wa lauya kaza, duk gaba ɗaya zuwa tattara a ce yadda za a yi a baka kariya akan abin da kai na cin haƙƙin wasu ko cutar da wasu, don ana iya yi. Allah ya ce gashi nan ma wasu sun yi fil hayatid duniya, a rayuwar duniya. To ai ba ita kenan rayuwar ba. Wa mal hayatid dunya illa mata'ul qalil. Wani dan lokaci ne dan kankani ba, dan lokaci ne dan ƙarami, dan zamani ne da zai zo kamar mafarki. In aka ce da yawa yanzu mutane da suke zaune nan, da yawa an faɗi shekarun mutum sai ya tsaya yi tunani ga kuma haka ne. Yanzu ba ka shekara 50, yanzu ba ka shekara ba 60, yanzu ba shekara 60, sai ka ji 60 da haka ka haifi dama gashi na shekararsa 40, ka haifi dama shekararsa 30 da ka shine. To shine rayuwar duniya. Kana nan kana zaune baka sani ba, akwai abubuwa da in an faɗa an ce yanzu fa da aka yi kaza fa shekara kaza kenan, sai kai mamaki ka ji kaman ba haka ba ne. Amma in ka zo kai lissafa kuma lissafi baya ci. In ka lissafa ya ga ashe shekara 25 kenan da aka yi kaza, shekara kaza kenan da aka yi kaza, shekara kaza kenan. So haka duniyan take. So duk abin da aka yi wannan abin na cutarwar, na murkushe wasu, na cin haƙƙin wasu ɗin nan, a duniya ne aka yi. To wannan abin zai zo, lokaci zai kai da wanda suka yi, da waɗanda suka ba da kariya, da waɗanda suka yi ƙulle-ƙulle, da duk gaba ɗaya, da waɗanda aka cuta ɗin ma duk a tafi. To kuma za a je a bayyana a gaban Allah Maɗaukakin sarki. To in an je can kuma Allah ta'ala ce faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamah. To waye kuma zai zo ya tsaya musu a gaban Allah ranar alkiyama? Waye zai tsaya musu a gaban Allah ranar alkiyama? Ranar alkiyama akwai lauyoyi ne? Lauya ta kan wa yake yi? Ta kan client yake yi kuta.
Ɗaya daga cikin manyan lauyoyinmu, Allah ya ji kansa ya masa rama, jiya ya rasu. San ɗaya daga cikin manyan lauyoyin da muke da su a nan Kano, jiya Allah ya masa rasuwa a Abuja. Allah ya gafarta masa ya ji kansa. Ɗaya daga cikin mutanen kirki, lauyoyin mutanen kirki, bawan Allah. Allah ta'ala ya gafarta masa. To ka gani, in akwai mukamin da ya fi sani a ranar alkiyama, yanzu an saka shi a kabari, za a yi masa tambaya, ko wanda zai zo ya amsa masa a ranar alkiyama? Aka zo gaban Allah, ko wanda zai zo ya tsaya masa ko ya amsa masa? Akwai wanda zai zo ya ce, "A'a, ba kai ne lauya na ba ne a duniya? Zo, zo a yi magana, an ce ya aka yi kaza, zo ka yi bayani." A ce kai baka karanta a duniya ba ce ma yau mai firrul mar'u min akihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi? Ana wannan magana, wa yake maganan da lauya da wanda yake karewa? Babu wannan magana ne. Kowa Allah madaukakin sarki zai tsitsiye shi ne shi da shi. Babu ma ko tafinta, ba wanda Allah zai gaya masa ya gaya maka. Allah kai ne zai, Ubangiji ta'ala shine zai wa mutane hisabi, ba kuma wanda zai zo ya tsayawa wani. Kai ma din ma bakinka ma, saboda ma sabo da kakkarya magana da aka yi da yi a duniya, sai ma a ce a to shikenan, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ce ma bakin ma ka rabu da shi, bari hannaye su faɗa, eh, ni na rubuta, ni ne kaza, ni ne hannu ce, kafa ta ce haka ne, da ni aka tafi, da ni aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. To waye zai ba da kariya? Waye isa? Kowa ta kansa yake yi. Faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamah, Allah ya ce waye zai iya ja ya tsaya musu, ya ba su kariya, yayi magana a madadin su ranar alkiyama? Inda annabawa da manzanni, annabawa da manzanni, manzannin ma ulul azmi minar rusuli, ana zuwa ce ya Ibrahim, kai ne Allah ta'ala ya ce fa inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa. Ce kai ne abul anbiya, kai ne kai kaza, kai ne mai matsayi kaza, kai ne mai matsayi kaza, kai ne mai matsayi kaza, zo ka tsaya mana wajen Allah, ka je kai magana, ka neman mana ceto. Yace ina, ai ni ma yanzu ta kaina nake, saboda abubuwan da nake tunanin Allah zai tambaye ni a kansu, ban san yaya za mu kare akan wannan al'amari ba. To inda annabawa da manzanni suna faɗan wannan, kaga waye sai zo ce zai tsaya wani akan abin da yake ba na gaskiya ba, ko ba akan abin da yake na gaskiya din ne, ka je kai da kai gaskiyan, ka je ka tsare kanka ko ka faɗa da kanka. Allah dama ya sani, ga kuma littattafai, ga mala'iku shaidu. Ba wanda yi sai ce ba haka ba, ko ba wanda yi sai faɗi wanda wani sabon abu, ko ba wanda yi sai ƙarya. Allah ta ce amman yakunu alaihim wakila, ko kuma waye ya isa ya tsaya ya wakilce su, a ce a ni ba zan samu zuwa ba a filin mahashar, ai kai ka je ka wakilce ni. Yawma yajma'ukum li yawmil jam'i dhalika yawmut taghabun. Kaga ba wani wanda za a bari, ba wanda ya sai ba da wani uzuri, ba wanda in ba waɗanda suka aiki ba, su ma suna gurin, amma suna ƙarƙashin inuwa al'arshi, Allah ya tattara ku a ciki. So shine kawai, amma kowa sai ya ji, ba wani wakili, kuma kowa sai an masa wannan, ba wanda zai kuma wakilci ka, kai ne da kanka za a yi wa. Wa man yujadilu Allah yawm al-qiyamati amman yakunu alaihim wakila. Allah ta'ala ya ce wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu, wanda ya aikata mummunan aiki, wato ya zalunci kansa, duk da cewa wani ya zalunta amma kansa i zalunta, to in yayi wannan thumma yastaghfirillah, amma kuma sai nadama ta zo masa, ya zo ya nemi gafarar Ubangiji, yajidillaha ghafurar rahima, hakika zai sami Allah madaukakin sarki cewa mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. Na.
ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما. ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم.
وكان فضل الله عليك عظيما. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa man yaksib ithman, wanda ya tsuwurwurci abin da yake na zunubi, ya aikata abin da yake na zunubi, fa inna ma yaksibuhu ala nafsi, kansa yayi wa. Duk abin da yayi mutum yayi nagari kansa yawa, abin da mutum yayi sabanin haka kansa yayi wa. Wa kana Allahu aliman hakima. A Ubangiji madaukakin sarki masani ne kuma mai hikima. A cikin al'amuransa akwai hikima. Wani lokacin mutum yayi ta yin barna, Ubangiji ta'ala ya ce masa talala, yana barinsa har yana ganin cewa ma abin da yake yi din kamar daidai ne, saboda yanda yake ganin yana cin nasara, yanda yake ganin abubuwan suna tafiya, sai ji cewa ai wannan abin daidai ne kenan, da ba daidai ba ne da Allah ba zai dinga ba mu nasara muna ganin abubuwan mu suna tafiya. A'a, Allah ta'ala al'amuransa akwai hikima. Wani lokaci yana barin mabarnaci yayi ta barnansa, yayi ta barnansa, yana kallonsa har lokacin da zai kama shi ya zama na kamu ya zama damka ne babba saboda girman aikin da ya aikata wanda yake na laifi. Wa man yaksib khati'atan aw ithman, wanda ya aikata khati'a aw ithman, wasu malaman suka bambanta suka ce wannan in ta zo guda ɗaya tana iya ɗaukar dubi, amma suka zo guda biyu sai a bambanta, a ce khati'a ƙananan sagha'ir, ithman kaba'ir manyan zunubai, ko a ce khati'a abin da ya takaita akan mutum, zunubin da ya shafi mutum tsakaninsa da shi da Allah kawai, wanda ya yi wani abu wanda yake na saban Allah ne, wanda abin ya tsaya a iyakansa ne kawai, sai zama isman kuma wanda abin da mutum ya yi wanda ya cutar da wani, ya haɗa guda biyu, saban Allah ne dan Allah ya hana mutum ya cutar da wani, sannan kuma cutarwa ce ga wani, sai zama wannan cutarwar da mutum ya yi ɗin ya cutar da wani, sai zama khati'a abin da ya zama iyakan mutum, isman kuma abin da ya zama ya haɗa da wani. Thumma yarmi bihi, sannan mutum ya zama ya kirkiri wani abu, ya haɗa wani abu, ya fito da wani abu, ya shirya wani sharri ya aikata, thumma yarmi bihi bari'an, sannan kuma ya ɗebi wannan abin ya jefi wani kubutaccen mutum da shi wanda bai ji ba bai gani ba, a ce ya shi aikata abin kuma gashi ya ce wane ne ya aikata, kamar yadda shi wancan bayahudan, kamar yadda shi wancan munafiki din ya aikata. Faqad ihtamala, wanda ya haka hakika ihtamala buhtanan, ya ɗauki ya aikata wato ainihin kage, wa isman mubina, da babban zunubi wanda yake Ubangiji madaukakin sarki zai kama shi da shi. Shi sa malamai suka ce khati'a din ya zama saghair, ithman kuma ya zama kaba'ir. Allah ta'ala ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayani dangane da waɗannan mutanen da shirin su da manufofin su, cewa ga abin da suke shirya, sun shirya ha'inci ne, sun shirya cutar da wato wani mutum wanda yake bari. Kaga Allah ta'ala a cikin Alkur'ani ya saukar da bara'ar Bayahudi, ca Bayahude bai laifi ba, Allah ya ce thumma yarmi bihi bari'an, sun kirkiri ƙarya, sun kirkiri sabo, sun yi aiki wanda yake na zunubi, kuma sun zo sun jefi wanda yake ba ruwansa a ciki. Bayahude ne, amma tun da bai ba, Ubangiji madaukakin sarki ya kira shi bari, cewa kubutacce wanda bai yi wannan aikin ba. To bayan Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa haka, shine sai Allah ta'ala yake faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu, ba dan falalan da Allah ta'ala yayi maka ba da rahamansa jin kansa gare ka, lahamma ta'ifatun minhum an yudilluka, waɗannan mutanen Sun so su sa kai abin da yake ba daidai ba. Maganganun da suka zo suna yi da daɗin bakin da riga zuwa su kawo ƙara, duk wani abu ne da suka so su sa ka yi hukunci akan yadda yake ba daidai ba. Wa ma yudilluna illa anfusahum. Ba san cewa Allah ta'ala ya baka kariya ba. Wallahu ya'simuka minan nas. Allah ya kare ka, ya kare maka tunaninka, ya kare. Ba za su iya yin wannan abin da za su yi. Wa ma yadurrunaka wa ma yadurruna wa ma yudilluna illa anfusahum. Ba za su iya cutarwa ba in ba ko su batar ba in ba kawo kansu ba. Wa ma yadurrunaka min shay'in. Ba za su iya cutar da kai da komai ba, domin sun yi hakan ne don su cutar da kai, to ba za su iya cutar da kai ko da komai ba. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma. Ubangiji ta'ala ai ya riga ya saukan maka littafi da hikma ta bayanan da za ka yi wa akan littafi ne, shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kitab da hikma ta zo, ana nufin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, abin nan alqur'ani da aka saukar da sunna da za ta zo ta yi bayanin alqur'ani. Ita ma sunna din ai Allah ne ya saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin bayanin da yake yi wahayi ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai an masa wahayi. Shi sa abubuwa za su zo sai ya shiru, ya tsaya yana jiran me za a ce masa, yana jiran umarni daga Allah madaukakin sarki. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Allah ta'ala kuma ya sanar da kai abin da da baka sani. Wallazi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Duba wanda aka haife shi da sanin komai, sai in bayan mutum ya zo duniya ne sai Allah ta'ala ya sanar da shi, ya sanya masa ji da gani da hankali da sauransu, sai zama ya san wannan abu. Wato alqur'ani ma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san shi ba sai da Allah ya saukan masa. Labarai da suke ciki anna alqur'ani da tarihin annabawa da suka gabace shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai sani ba sai da Allah ta'ala ya saukar masa da wannan. Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha. Kai da mutanenka duk ba ku san wannan abin ba kafin wannan, mana kafin a sanar da ku, kafin Allah ya saukar da alqur'ani ya sanar da kai, baka san wannan abin, baka sani ba sai da aka sauka. Shi sa Allah ta'ala ya ce wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Ubangiji ta'ala ya sanar da kai abin da da baka sani ba. Wa kana fadlullahi alayka azima. Hakika falala Allah madaukakin sarki da yayi maka tana da yawa. Mu ma gashi mun ci albarkan falalan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ballantana shi mu ma mun san cewa falalan da Allah ta'ala yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama falala ce mai yawa wacce take wato ainihin ba za ta yi rugu ba. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya. Abinda muka kuskure kuma, Allah ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afaita, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, fa innahu la yu'izzu man adayta wa la yadhillu man walayt. تباركت ربنا وتعاليت، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.